Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni kashi na 15, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin tsawa Momi ta ce, "Umarni nake baka a matsayina na uwarka, kuma dole ka bi idan kana neman albarka cikin rayuwarka. Idan kuma ka ce za ka tsallake maganata, to kuwa babu ni babu kai. Rauda ita nake so ka aura ta kasance surika cikin gidan nan, kuma ina da tabbacin za mu yi alfahari da ita a matsayin surika cikin gidan nan. Haka kai ma sai ka yi alfahari da ita kasancewa ta mata gare ka." Kada kansa Mustapha yana duban Momi kafin ya ce, "Momi, ki fada min kowane irin umarni zan bi shi, amma don Allah ki janye wannan maganar auren. Wallahi Momi, bana son Rauda, bana kuma tunanin akwai wani alfahari da zan yi da aurenta. Kar ki sa na kasance cikin nadama. Ba zan taɓa ganin hasken Rauda cikin idanuwana ba. Momi, ki bar kowa ya auri zabinsa. Idan ita tana so na, to fa Momi, ni bana son ta. Please Momi." Ya karasa maganar yana haɗa hannunsa biyu alamun roƙo. "Kaga, babu sauyi cikin maganata, na riga da na yanke hukunci, don haka ka daina faɗa ina faɗa." Momi ta ƙarasa maganar cikin tsawa. Shi ma Mustapha tashi ya yi cikin fushi ya ce, "Ba za ki faɗa na faɗa ba Momi, tabbas ina neman albarka cikin rayuwata, ba kuma zan tsallake umarninki ba, zan bi umarninki kamar yadda kika umarce ni. Sai dai Momi, ba na son ki san cewa zan auri Rauda ne ba don soyayya ba, kuma duk auren da babu soyayya a cikinsa ba a samun farin ciki, shi kuma aure yana buƙatar farin ciki. Sai dai zan bi umarninki, zan aure ta kamar yadda kika ce, sai dai ba zan taɓa son ta ba cikin rayuwata. Ke kike son Rauda ba ni ba. Za mu yi wata irin rayuwar aure ne wadda babu daɗi a cikinta, bare kuma a samu kula da farin ciki. Na tsane ta, bana son ta. Na sanar da ke haka ne saboda duk abin da zai faru daga baya kar ku zarge ni, ku fara zargar kanku. Ki haƙuri idan na fata miki rai da maganganuna, ina faɗa miki ne iya gaskiyar abin da yake cikin raina ne." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin cikin ɓacin rai, gabaki ɗaya gidan ya bari gaba ɗaya. Taɓa baki Momi ta yi tana cewa, "Auren Rauda babu fashi, ko kana son ta dole ka so ta nan gaba don ladabinta da kuma biyayyarta. Yaushe zan bar ka ka fita waje neman aure bayan ga yarinya mai hankali da natsuwa cikin gida? Ka gama fushinka, aure kuma dole sai ka yi shi." Da wani irin matsiyacin gudu ya figi motarsa, gudu kawai yake kan hanya ba tare da ya damu da gangancin da yake yi bisa titi ba. Allah ne kawai ya isar da Mustapha inda ya nufa. Lafiya lafiya wani ɗan madaidaicin gida ne. Ko salama bai yi ba ya faɗa ɗakin, bisa kujera mai ɗaya ya zauna tare da riƙe kansa da ke ƙoƙarin barin jikinsa. Umar da ke kwance bisa kujerar falon ne ya tashi yana cewa, "Mustapha, lafiya ka shigo haka a birkice?" Mustapha bai kula shi ba, sai ma kwantar da kansa ya yi jikin kujerar, har yanzu yana riƙe da kansa. "Haba Mustapha, please mana, tell me, me matsalarka?" Sai yanzu Mustapha ya ɗago kansa da suka yi kan idanunsa da suka yi jajir kamar gauta, ya yi magana cikin ƙunar rai ya ce, "Umar, wani za a yi wa auren dole, Momi ta rasa wa za ta bani, wa za ta haɗa ni da ita sai wata mace mara kamun kai wacce san ba ta ƙaunar, bana ƙaunar ta cikin rayuwata. Ban taɓa tsanar mutum irin yadda na tsane ta ba." "Ban gane me kake nufi ba barista, wani irin auren dole kuma? Wa zai maka auren dole kana ɗa namiji ba mace ba? Na ga dai mata ake wa auren dole, to kai namiji wa zai maka auren dole?" Dago kansa Mustapha yana ba wa Umar labarin yadda abin da Momi ta sa shi ya ƙare maganar tare da cewa me yasa Momi ba za ta haɗa ta da Habib ba tunda sun fi shiri. Umar abokin Mustapha ne, har Habib tare suka yi makaranta, shi ma kuma barista ne.
Kotu ɗaya suke aiki da Mustapha. Wannan shine dalilin da ya sa Umar suka fi shiri da Mustapha fiye da Habib. Duban Mustapha Umar ya yi tare da zama ya ce, "Babbar magana, lallai Momi ta kira ruwa, amma ni sai nake ganin tun farko wannan abin kamar laifinka ne, Mustapha." Dago idanunsa da suka yi ja kamar barkono Mustapha yana duban Umar kafin ya ce, "Laifina kamar ya? Ban fahimce ka ba." Ya ce, "Eh, laifinka ne mana, kamar yadda ka ji na furta, tun da Daddy ya daɗe yana muku maganar ku fidda matan aure. Kaga shi Dr. Babe yana da tasa budurwar Hasina, amma kai kullum aka maka maganar mace sai ka ce har yanzu baka ga matar aure ba. Wallahi Mustapha, da ba dan na san halinka ba, zan iya cewa kana neman matan banza ne tunda kake ƙin maganar aure. Hujjata kuma ita ce kana da jaraba, ma'ana kai namiji ne mai buƙatar mace, amma sai ka ce kowace mace bata maka ba. Idan kuma ban ce kana neman mata ba, to zan ce kana da aljanar da ta aure ka take yana ka aure." Tsaki Mustapha ya ja yana duban Umar ya ce, "Uwar aljana ce ta aure ni, ba aljana ba. Ya ina faɗa maka matsala ta domin samun solution, kana kawo min wani nonsense magana." Dariya sosai Umar ya yi kafin ya ce, "Ai baka da wani solution, barista, domin kuwa duk wani masoyinka na gaskiya shawara ɗaya zai baka, shine ya ce maka ka bi umarnin mahaifiyarka. Kuma ni gaskiya ban ga wani aibi a wajen Rauda ba. Duk inda cikakkiyar mace ta tsaya mai ji da kanta, Rauda ma za ta iya tsaya nan. Tana da ilimi da wayewa kamar kaga malam. Ka bi umarnin mahaifiyarka, ni kawai shawarar da zan baka kenan. Duk kuma wanda zai baka shawara saɓanin wannan ba masoyinka ba ne." Murmushi ƙarfin hali Mustapha ya tare da cewa, "Kun kasa fahimta ta, Umar. Ana aure ne domin a samu kulawa da kwanciyar hankali, kuma waɗannan abubuwan ba sa kasancewa sai tare da soyayya. Ka sani cewa ni mutum ne mai son soyayya da kulawa. Ta ya zan iya bawa Rauda kulawa tunda ba na santa? Ta ya zan saurari kulawarta tunda ba ta burge ni? Wallahi Umar, ba na hango alkhairi cikin wannan auren da ake shirin ƙulla min. Wallahi ba na son Rauda, ina tsoron abin da zai faru bayan auren nan, domin kuwa za mu yi zaman cutar kai ne, kuma ba na fatan hakan cikin rayuwar aurena. Ina cikin tashin hankali, barista Umar." Ka yi haƙuri Mustapha, ka daure wa zuciyarka, ka karɓi umarnin mahaifiyarka. Na tabbata Allah zai dubi wannan biyayyar da ka yi wa mahaifiyarka ya baka farin ciki cikin rayuwarka, ko da daga baya za ka iya ƙara aure idan ka samu wacce kake so, ko na ce zaɓinka, ka sa wa zuciyarka salama. Shikenan Umar, zan yi amfani da shawararka, amma dai Rauda kan ba na santa, ba zan kuma taɓa gajiya da furta cewa ba na son ta ba. Rarrashin Mustapha Umar ya ci gaba da yi har ya ɗan sake kaɗan, suka ci gaba da zancen duniya. Momi ake ta kira kwala kira, Sina ce mai kwala mata kira tun daga falo. Tana dariya inna ta hango zaune, ta yi wajenta da gudu tana cewa, "Oyoyo tsohuwa mai ran ƙarfi." Ture hannun Hasina inna ta yi ta ce, "Ni cika ni 'ya'yan Yahudu, kun je kun tare can wata uwar duniya, kun manta da iyayenku, barin ma ke da ko ta wayar ma ba kya neman mutum, to ita uwar taki ai tana nema na. Da na zama mata dole ta neme ni tunda ni ce uwarta da na haife ta." Hasiya dariya Hasina ta yi ta ce, "Haba tsohuwa, ba manta da ke ba, ke kika haifi ummun ba, ke kika haifi ummun ba, ai bare ki mun tuni yanzu ba, ba gashi na zo ba, ai sai kuma ki haƙuri ina ta kakata ta kaina." Dariya Indo ta sa tana duba inna ta ce, "To ki dariya mana inna, kin haɗa fuska. Ga Habibu ya zo muna, Habibu ya Habibu zo mu yi mata cakulkuli ta yi ta dole." Dariya Habibu ya tare da cewa, "Ai kuwa ƙanwata ina ga kan zani tunda ta ki sakin fuska." Hararar su inna tai tana dariya ta ce, "Ja'ira, sai ku zo ku yi cakulkulin mu gani, ke kuma na yafe miki ba don halinki ba." Gabaki ɗayansu dariya suka yi. Hasina ta faɗa jikin inna tana cewa, "Bari na ji ɗumin kakata." Sosai suka yi hira da inna kafin Hasina ta haura saman bedroom ɗin Momi da ta ji shiru da shigowarta babu labarin Momi.
Ita ma Indo nasu ɗakin ta nufa, Momi tana bacci. Hasina ta same ta, murmushi ta yi sannan ta fice ɗakin zuwa ɗakin su Indo. Ta sami Indo zaune ta yi tagumi tana tunanin zama. Hasina ta yi ta dafa kafaɗar Indo ta ce, "Sweet sister, tunanin me kike yi haka?" Ɗago kanta Indo ta yi ta dubi Hasina, sai kuma idanunta suka ciko da hawaye ta ce, "Anty Hasina, ina son ganin mamana. Jiya sanda ne mafarkin Jimmalo ta zo tana kuka ta ce min wai na bar mama ita kaɗai babu mai taimaka mata da aiki, ni dai gida zan koma, kuma kin ga kullum Momi sai ta dinga hantara ta tana zagi na." Shiru Hasina ta yi kafin ta ce, "Kin ga sweet sister, Yaya Habib ya faɗa min dalilin da ya sa aka kawo ki gidan nan domin ki yi karatu, don haka ki daina zancen za ki koma ƙauyenki, ki dinga yi wa mata, wata rana ai za ki je ki ganta kuma za ta ji daɗin ganin ki. Idan kina karatu kar ki damu da zagin da Momi take miki, zai shige wata rana, babu abin da ya zo zama duniya, komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, ki dinga sa zuciyarki salama, ki yi haƙuri ki ji sweet sister, ki kuma cire damuwa a cikin ranki." "Shikenan anti, na daina." Ta ce wa sweet sister, "Yanzu bari na watsa ruwa na fito." Mustapha daga gidan su Barista Umar direct school ɗin Sarauda ya wuce, da ke ya san department ɗin su, cikin sa'a kuwa ya hango ta. Tana zaune gefe ita da wasu 'yan mata biyu, tsayawa gefensu tare da haɗe hannunsa a ƙirji cikin takama da gadara ya ce, "'Yan mata, ku yi haƙuri ku ba mu waje, zan yi magana da wannan yarinyar," yana nuna Rauda da baki. Tashi 'yan matan suka yi, ɗayar tana kallon Mustapha har tana tuntuɓe. Harara Rauda ta zabga Salima kafin ta mai da kallonta kan Mustapha ta ce, "Yaya Mustapha, sannu da zuwa, yau kau ne da kanka?" Cikin gadara Mustapha ya ce, "Ba wannan ba ne ya kawo ni, zan zo ne na baki shawarar da za ta amfani rayuwarki da shi." Cikin mamaki Rauda ta ce, "Shawara kuma ya Mustapha?" "Eh, shawara. Gaskiya na jinjina ƙoƙarinki da kuma jajircewarki akan yadda kika so ki yi nasara. Nasara gaskiya, amma akan mahaifiyata ba ni ba, tunda har kika yi nasarar sace zuciyar mahaifiyata har take bani umarnin cewa na auri mace mara aji da kamun kai irinki, to ki sani ina mai baki shawarar cewa ki je ki warware wannan auren da kike shirin kullawa, domin kuwa wannan auren muddin kika kuskura kika bari aka yi wannan auren, to ki sani cewa lahira sai ya fi miki wannan duniyar daɗi, domin kuwa gidana kabari ne zai zama miki. Ki shirya wa likafaninki, domin kuwa dole sai kin lullaɓa shi. A ƙarshe ina son na ƙara sanar da ke cewa ba na son ki, na tsane ki." Ya ƙarasa maganar yana takewa Rauda ƙafa tare da murza yatsun ƙafar tata da takalmin shi. Ɗago kanta Rauda ta yi tana murmushi ta cewa Mustapha, "Gaskiya na ji daɗin wannan albishir naka, domin kuwa ban taɓa jin farin ciki a rayuwata irin na yau ba. Ba zan je na dakatar da Momi na hana ta wannan auren ba, domin kuwa ko da a ce aka ɗaura min aure da kai gobe na fito, alhamdulillah burina ya cika. Na shirya wa rayuwar kabari a cikinka, muddin kuwa da kai zan yi rayuwa cikin wannan kabarin. A ƙarshe ina son na sanar da kai cewa ina son ka ina kuma ƙaunar ka." Murmushi mai sauti Mustapha ya yi kafin ya ce, "Kin taɓa ganin inda aka yi rayuwar kabari mutum biyu? Kabari gida ne na mutum ɗaya tal, don haka ki daina kusanto inuwar rayuwarki da ni, domin kuwa ban kamace ki ba, bare har na yi rayuwa da ke. Da za ki shekara kina furta kalmomin soyayya gare ni, ni kuma sai na shekara 10 ina furta kalmomi na ƙiyayya gare ki. Ya fi miki alkhairi ki nema kanki abokin rayuwa wanda ya dace da rayuwarki. Ki daina ƙoƙarin shiga gona ta, domin kuwa duk mutumin da ya yi ƙoƙarin kutse cikin wannan gonar tawa, a ƙarshe mummunan iri ne yake fitowa daga wannan gonar. A razanar da ta ɗago kanta ta kalli Mustapha, shi kuwa murmushi ya mata tare da ɗaga mata gira. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Me kake nufi cikin wannan kalaman naka?"
Ba kya buƙatar amsa daga gare ni, zai fi miki alkhairi ki je ki yi wa kanki hisabi. Yana gama faɗin haka ya juya ya tafi, sai kuma ya tsaya tare da ƙara duban Rauda ya ce, hukunci ya rage gare ki, ki zaɓo ta ko ki zaɓi Ni'ima, don dabara ya rage ga mai shiga rijiya, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Kafin ya shige cikin motarsa yana murmushi tare da kannewa Rauda idanu ɗaya. Rauda tashi ta yi ta sha gaban motar tana cewa, ko da kuwa za ka dinga yanka naman jikina ne ba zan taɓa bijirewa aurenka ba, sai ma farin ciki da zan yi masoyina shi ke yankan naman jikina, ba kuma zan ji zafin wannan yankan da kake ba saboda tsantsan soyayyar da nake yi maka. Ina son ka, me yasa ba za ka so ni ba? A tunanina ni ce macen da na fi dacewa ka aura ko kuma ka so ni iya iyawarka. Dariya sosai Mustapha yana nuna Rauda da hannu cikin kula da jin haushi. Rauda ta ce, me yasa kake min dariya bayan ni ba mahaukaciya ba ce? Cikin dariyar Mustapha ya ce, to kuwa tabbas kin haɗa jini da mahaukatan, domin kuwa muddin ke ba mahaukaciya ba ce ba za ki dinga furta waɗannan kalaman naki ba, ke mahaukaciya ce ta gaske mai shirin zuwa turu, ma'ana gidan mari. Idan ba mahaukaciya ba babu wanda zai yi ƙoƙarin shiga inda aka tsane shi. Ki kauce ki bani hanya tun kafin na bi ta kanki da wannan motar, kuma na bi ta kan banza, kin ga sai na huta da wannan tsinancin nacin naki na dangin mayu. Kaucewa Rauda ta yi daga gaban motar tasa, idanunta na tsiyayya da ruwan hawaye. Murmushi ya yi tare da cewa, ba yanzu ya kamata ki fara zubar da wannan hawayen naki ba, ya kamata ki adana su domin kuwa gaba za su yi miki amfani, musamman ma idan kika shigo cikin gidana hawayen da za ki yi kukan ma sai kin rasa su, domin kuwa hawayen daɗi da yake sawa su zo. Duk sanda azaba ta yi azaba to ba a ganin hawaye a fuskar mutum. Yana gama faɗin haka ya ja motarsa tare da buleta da ƙura. Rauda zama ta da bas tana hawaye tare da cewa, so baka min adalci ba. Zuciyata me yasa za ki kamu da son wanda ba son ki yake ba? Tabbas kin cuce ni da kika kamu da soyayyar wanda bai damu da ke ba. Tana maganar tana dukan kirjinta da ƙarfi. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta tashi ta kama hanyar gida. Mustapha sanda ya sallar magariba kafin ya dawo cikin gidan, Momi da Hasina sai Inna suke zaune a falon, yayin da Momi da Hasina suke ta faman magana suna dariya. Sai gefe su kuma Rauda ce zaune ta yi shiru tana tunani. Da murmushi fuskar Mustapha ya nufo Hasina yana cewa, wai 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 wai, yau kuma a cikin gidan nan namu ba mu da magana, uwar surutu an shigo. Tare da zama gefen ya ci gaba da cewa, Momi kar fa ki biye mata ta sa ki tsamin baki, don wannan ba ƙaramar aku ba ce. Dariya Momi dai ta ce, babu wani tsamin baki da ‘yata za ta sani, ko ba ku dame ni ba sai ta. Murmushi yayi ya ce, na yi shiru tun da haka kika ce Momi. Ya karasa maganar yana murmushi tare da cewa, Momi ina su Ishaq ne? Suna sama yanzu suka aura. Duban Mustapha Hasina ta yi tana dariya ta ce, Alhaji muskilanci ana yi ne har yanzu ko an daina? Murmushi ya mata tare da cewa, tun da kin zo sai ki saka ido ki yi kallo sai ki auna fahimtar ki. Da baki dai dariya suka yi har Momi ta ce, iyayen bawa mutum magana a dunkule ba, to shikenan zan yi kallon tun da Allah ya kawo ni gida. Dariya kawai Mustapha ya kafin shi ma Habib suka sako da Indo suna taɗi. Kusa da Mustapha Habib ya zauna, Indo kuma ta tafi kusa da Inna ta zauna. Dariya Habib ya ce, Alhajin Allah yaushe ka shigo gidan? Yanzu bari ma ka gani na tashi na je na wanke jikina. A fito lafiya, Habib ya faɗa. Ina kuwa rara ta sauke Mustapha ta ce, Allah ya tura ƙeyar uban 'yan baƙin hali ba. Murmushi kawai Mustapha ya ba tare da ya kula Inna ba don ya san neman faɗa take. Duban Indo Habib ya ce, Hajiya Indo, jiya Daddy ya ce mu je da yanka miki uniform. Za ki fara tafiya makaranta gobe idan Allah ya kai mu da safe. Ki shirya ke da antinki za mu je kasuwa ko? To ya Habib, Allah ya kai mu. Sai kuma ta shigo tare da jingina jikinta da kujera. Duban Indo Habib ya ce, mama na lafiyar ki kuwa? Tun jiya na ga sauyi a tattare da ke kamar wacce kike cikin damuwa. Me yake damun ki ne? Babu abin da yake damuna ni kam, ta mayar masa da amsa.
Murmushi Habibu ya ce, "Banda dai babu kam, tun da dai gashi yanayin ya sauya." Sharifa da ke saukowa daga step ne ta ce, "Tambaye ta da yaya Habib, don nima tun jiya na ga alamar damuwa da gare ta, na kuma tambaye ta ta ki ce min komai." Ko kafin Habib ya magana, Sina ta riga da ta san damuwar Indo. "Kun ga tunda ta ce muku ba komai, sai ku yi haƙuri ku ƙyale ta. Kin ga sweet sister ɗina, tashi mu wuce ɗaki kafin su saka miki ciwon kai." Tashi Indo ta yi suka wuce ɗaki, murmushi kawai Habib ya yi ba tare da ya ce komai ba. Momi da Rauda kuwa kusan tare suka yi tsaki suna bin Indo da mugun kallo, inna ma dai nata ɗakin ta wuce. Da daddare Daɗi ya kira Mustapha da Habib kan zancen auren sai da Habib ya gabatar da Hasina a matsayin matar da zai aura. Mustapha cikin takaici da bakin ciki ya sanar da Daɗi cewa Rauda ya fitar. Daɗi ya ji daɗin zaɓin yaran nasa sosai, inda ya ce zai je musu tambayar auren. Da suka koma ɗaki sosai Habib ya yi mamakin Mustapha da ya ce ya zaɓi Rauda a matsayin matar aure. Cikin murmushin takaici Mustapha ya yi cewa Habib, "Ka daina kiran Rauda a matsayin zafi na, ka kira a matsayin zaɓin mahaifiyata, domin kuwa ita ce kawai take son ta ba ni ba, ni dai kawai na yi biyayya ne ga umarninta, amma hakan ba yana nufin cewa zai yi rayuwa aure da Rauda ba ne." Ajiyar zuciya Habib ya sauke sannan ya ce, "Na san da wannan umarnin tun kafin ka sani, na yi shiru ne kawai ban sanar da kai ba, sai dai ina tunanin ko Momi za ta janye maganar daga baya, ashe ba za ta janye ba. A gaskiya Momi ta yi kuskuren haɗa auren da babu soyayya namiji a cikinta. Ina ma laifin a ce macen ce ba ta so shi namijin ke so. Da ƙiyayyar za ta zo da sauƙi. Ubangiji Allah ya kyauta ya daidaita tsakaninku." Taɓa bakinsa Mustapha ya yi tare da shigewa toilet abinsa. Washe gari misalin ƙarfe 1 Habib da Hasina da Indo suka wuce kasuwa, suka yi wa kowa suka yanko wa Indo uniform, daga nan ɗinki suka bayar da zummar ɗinka kafin su je su dawo. Hospital suka shige, Habib ya biya kuɗi akan a yi wa Indo wankin haƙori, taskuwa aka wanke haƙorin Indo har wani sheƙi suke kamar ba su taɓa yin yalo ba. Habib kuwa sai tsokanar Indo yake har suka dawo wajen mai ɗinkin suka karɓa. Daga nan ma supermarket suka shiga suka sayo kayan ciye-ciye kala-kala, sannan ne suka dawo gida. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.